بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mana sarki da ya kawo rayuwarmu wannan rana ta Alhamis a daidai wannan lokaci tsakanin magarba da isha'i a wannan masallaci na Gwallaga da ake karanta wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Dawud da As-Sijistani, wani akida da Sunan Abi Dawud, a ranar kowace Alhamis, wannan dan uwa Dr. Ibrahim Umar Ahmad Adam Disi ne ke karantawa. Sakamakon yau ma baya nan, ya yi tafiya, wanda dai muna tsammanin insha Allah yau zai dawo. Amma yau ma muna mace gaba da karatun kusan sati 3 kenan a jere a cikin wannan babi na asawi fi sajdataini, babi da yake bayani akan hukuncin rabkannuwa a cikin sallah da sajjada da ake ta rabkannuwa, wannan ake fi sani da kitabun sawi ko kuma babu sawi, babi da yake bayani akan hukunce-hukuncen rabkannuwa ko kuma mantuwa a cikin sallah. Mun karanta dogon hadisi da yake ɗauke da kissar mantuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mashahuriya cikin sahabban manzo Allah, wanda kusan sanannen labari ne wanda duk sun san wannan labarin daga lokacin da abin ya bayyana. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar la'asar raka'a biyu, ya sallame har ya fita daga cikin masallaci. Sauran mutane suka bi shi, waɗansu sun na zaune a masallaci, waɗansu ma har suna ƙoƙarin tafiya. Aka je aka yi wa manzala magana cewa mantuwa ne ko kuma an yi ragi ne, wato mata an rage sallah ne a shar'ance. Shine ya ce a ba a ɗayan abin da ya faru. Ya ce a to kai mantuwa. Nan take aka tabbatar masa cewa eh, ya yi kannuwa. Shine ya dawo aka cika rako'i biyun da suka aka manta, sannan aka yi sajadar rabkanuwa. Kusan wannan kissar ne Imam Abu Dawud ya tattaro ruwayoyi da suke da alaka da waɗannan. Shine haddarasin mu na ƙarshe a sarkin da ya gabata, shi ya mun tsaya a ruwayar Muhammad bin Yahaya bin Faris ba, inda ta hanyar Abu Huraira da yake cewa wala misjud ta yasawi hatta yaqanahu Allah zalika, ko cewa manzala sallallahu alaihi wasallama bayan abin da ya faru tsakaninsa da Zulyadaini, da ya tambaye shi ya ce ba abin da ya faru, larab kanuwa wala rage sallah. Shine nan take ya tambayi sauran sahabai, suka ce a'a, tabbas kai mantuwa ya Rasulullah. To shine ruwa take cewa wallam yasjud sajdatain, manzo sallallahu alaihi wasallama bai cika sallar da ya manta ta ba har ya zo kuma yayi sajudu sahwi, wato sajadar rabkanuwa, bai haka ba hatta yaqanahu Allahu zalika, har da Allah masarki ya jefa mar, ya mar ilhama cewa eh, wannan abin da kai fa kuskure ne. Wai da ya jira aka mar wahayi. Shi ne muka ce wannan ba shi ne asali ba. Zahirin ruwaya abin take nufi, ruwaya dama tana da rauni, amma in ta inganta ma cewa za mu ga kamar ya ci karo da yanda manzo Allah yake mu'amalantar sahabansa, saboda duk wani abu da ba na addini ba to yana ba su dama da Allah mana suke ce wa shawarun fil amri, ka nemi shawararsa a cikin lamuranka. Nan ana nufin abubuwa da ba na wahayi ba, ba na addini ba, kama abubuwa na zamantakewa na yau da kullum, Abubuwa na al'adar rayuwa, abubuwa na misali harkar noma, harkar kiwo, ko waɗansu abubuwa da suke iya faruwa a cikin mutane ne yau da kullum, wanda haka suka saba yi a garinsu. To maza Allah salama suna tattaunawa da sahabansa a har wani lokaci da ya yi ijtihadi akan kili, aka samu akasi. To manzo Allah ya ce antum alam bi umuri dunyakum. To amma in dai akan abin da ya shafi addini ne, to su kuma wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan akan abin da ya shafi shari'a, sabon manzala ba su da katabis sai abin da manzala ya faɗa. Ko mun ƙware wasu a wani abu na fannin rayuwa, to inda a fagen addini suna sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma wanda yake koyi da manzala a matsayin da sunan addini, malamai su ma abin da ya kamata zama kenan. Inda abu na addini ne, to yake nan kawai su gaya wa mutane abin addinin zalla. Idan abu na duniya ne kuma, to su tsaya su kalli menene mutanen ɓangaren da ake magana a cikinsa ake suke da magana a ciki. Misali, hatta malami a wani fage da ba na karatu zalla ba, to bai dace yake kutsawa ba wannan fagen. Amma fagen karatu na zo masallaci, to za ga ko da da manya-manyan masana a wani ɓangare, za ga suna sallama masa. To wannan shine amana na ilimi. Yayin da mutum ya zo zai yi karatu, to kawai ka tsaya a ɓangaren karatunka, za ka koya sallama maka. Mai sarauta, mai mulki, waye, inda ya zo masallaci, to insha Allah ga yana mene, yana sallama ma. To ya kamata kuma abin da zai fito ta wajen ka ya zama ta mene, ɓangaren karatu zalla. Wato a nan abin da ya shafi umur al'adiyya, al'amura na yau da gobe ko na zamantakewa, to aiki manzala sallallahu yawanci a wannan gurin ma ba a cika cirar shari'a a gurin ba, ko kuma a kula da wani kunci waɗansu hukunce-hukunce na umurul ilzamiya a babi na adiyat. Shine kawai misali sa kaya. Wace sa kaya amura ne wanda an saba yau da kullum. Manzala sallallahu alaihi da ya zo, yanayin kana suke sawa, irin yanayin yanda same suke saka suke sawa, sai dai kawai haddinsa kar a ja tufafi, kar a buɗe tsaraici. To wannan shine shari'a ta zo. Mun gani? To haka nan yanayin abinci, a ce manzala da ya zo ya canja masa kalar abinci, duk bai canja masa ba. To wannan kenan. To da haka wani a cikin abin da ya shafi cewa an ƙara sallah ko ba ƙara sallah ba, wani umuru diniya ne ba haka, ko kuma wani umuru adiya ne. Cewa yanzu wani abu zai faru, kawai a ce manzala sallallahu alaihi wasallam an san sallah raka huɗu, an san uku, an san biyu. Sa'an nan aka zo aka ce mai hudun nan ta zama biyar, sa'an nan mai uku ɗin nan ta zama huɗu, mai biyu ta zama uku. Cewa ƙari ɗin shi wannan wani abu ne wanda kawai al'ada an san ƙirge ɗaya biyu sunansa ɗaya biyu, ana ƙara ɗaya kan biyu na ya zama nawa? Uku. To wannan umurul adiya ne, adadin lissafi kaza kaza. To cewa a iya neman bayani sallah ta ƙaru ko bata ƙaru ba, in dai bata ƙaru ta ƙarin, to wani abu ne ba a buƙatar cewa sai an samu wahayi. Mun gane wannan? Tunda ya faru a cikin mutane, ba sai an samu wahayi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan mutanen tunda da sun ya yarda da su, ko ba a samu wahayi ba, wannan abu ne wanda ba zai canja ba A hankalci ba buƙatar ya an samu wahayi, sai dai in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatota bai yarda da su ba. Kuma akwai abin da tsarin zamantakewa, ko da a cikin mutane wanda yake ba musulmi ba, wani abu iya faruwa, shine yana da wahalar gaske su iya cewa wannan abun ya faru kuma su ce bai faru ba, ko kuma bai faru ba su ce ya faru. Sai dai an saba wa ɗan adantaka a tsarin ɗan adam kawai ya ƙirƙiri ƙarya ko da ba musulunci ba, wannan ya saba al'ada na ɗan adam wanda ya saba wa wannan ɗabi'u kyawawa. To wannan shine da haka ita ruwayar kanta ba mai inganci ba ce, rauna ce. Sai hadisi na 1009, 1009 ko inda ke ce hadasna Hajjaj bin Abi Yaqub, hadasna Yaqub yani ibn Ibrahim, hadasna abi an Salih an ibn Shihab an Aba Hurairah bin Sulaiman bin Abi Hatma akhbarahu annahu balagahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بهذا الخبر قال ولم يسجد السجدتين اللتين تسجدان إذا شك حتى لقاه الناس. قال ابن شهاب وأخبرني بهذا الخبر سعيد بن المسيب عن أبي هريرة. نعم. قال ابن شهاب وأخبرني بهذا الخبر سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وأبو بكر بن الحارث بن هشام وعبيد بن عبد الله. قال أبو داود رواه يحيى بن أبي كثير وعمران بن أبي أنس عن أبي سلمة بن عبد الرحمن والعلاء بن عبد الرحمن عن أبي جميعا عن أبي هريرة بهذه القصة ولم يذكر أنه سجد سجدتين. قال أبو داود ورواه الزبيدي عن الزهري عن أبي هريرة بن سليمان عن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيه ولم يسجد سجدتي السهو. Wayannan kaga duka kusan ruwayoyin ne wanda ya ruwaito su, wanda da wayannan waɗansu ruwayoyin duka kaman shawahid ne da mataba'at akan kissar da ta wuce. Shine ce qala hadathana Ubaidullah ibn Mu'az hadathana abi hadathana Shu'ba an Sa'd ibn Ibrahim sami'a Aba Salama bin Abdurrahman an Abi Hurairah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam صلى الظهر فسلم في الركعتين فقيل له نقصت الصلاة أو نقصت الصلاة فصلى ركعتين ثم سجد سجدتين. To wannan shine akwai ziyada ta ma'ana a cikin ruwayoyin, amma yawanci wayancan ziyadoji ne na harkar abin da ya faru na ruwayoyi ne ko kuma mataba'ati ne da shi Imam Abu Dauda ya tattaro. To a wannan hadisin Ubaidullah ibn Mu'az daga Shu'ba daga Sa'ad bin Ibrahim cewa ya ji Aba Salama bin Abdurrahman daga Abi Huraira yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallar zuhura, kaga sallar zuhura yayi sallar mene? Azhar. Fa sallama fi rak'atini, sai sallama a raka'a guda biyu, wato rakoyin biyun farko. Faqila lahu naqasta salata, ya aka ce masa ka manta sallah, ka rage sallah. Fa salla rak'ataini, sai ya ciko wannan rakoyi guda biyun, suma sajada sajadataini, sai sajada guda biyu ta sawi. To wannan ruwaya ta sha bamban da waccan ruwaya din. Waccan ruwayar ba ambaci sallar ba, a wata ruwayar kuma an ambaci sallar. Wace sallah ce? La'asar, shine yafi shahara. A wata ruwaya wanda ba ta Abu Dauda ba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar ɗaya daga cikin sallolin ashi. Sallolin ashi shine sallolin da ake yin su na rana ko kuma wanda ake yin su na marece. To amma wannan ita kuma aka ce an yi sallar azhar. To shine aka ce naqastas salata, ka rage sallah, ka rage sallah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa salla rak'ataini, sai ya ciko wannan rakoyi guda biyun, Summa sajada, sai sajada sajadataini, sajada sawi guda biyu. Kaga nan ya takura ruwayar kawai, ya lakasa labarin ne. Eh, ya lakasa labarin. Wannan yana daidai da kissar hadisin Abi Huraira daga Zuhuri wa akan kissar mutumin da ya karya azumi ta hanyar jima'i a azumin Ramadana. Waɗansu ka ruwaito ruwayar cikakkiya da take hai'a da mutumin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kuka, yana buga kirjinsa, yana cire gashin kansa, ya zo na cewa halaktu fa halaktu, na halaka, na halakar. Shine manzon Allah ya tambaye me ya halaka da kai, ya faɗi labarin abin da ya faru. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to gashi yanda zai ya ga mar yanda zai yi ya kuɓuta daga wannan laifin da yi na kare azumin sa ta hanyar jima'i a cikin Ramadana. Taibo. To akwai yanda suka faɗaɗa ruwayar da kissa yanda take, duk yanda take. Akwai kuma ruwayar da zo kuma cewa anna rajulan afadara fi Ramadana, ya karya azumin sa na Ramadana. Kawai da ya zo da cewa min afadara, ya karya azumin sa a cikin watan Ramadana. Kaga nan gurin kawai cewa ya karya azumin, bai faɗi ta hanyar da ya karya ba, ta hanyar menene da kuma siffar da ya zo. Kaga nan kawai ya lakasa ne. To wannan haka wannan kissa ta yi. Kaga bai gaya mana cewa bayan an yi sallar har manzo Allah ya fita ba, har Zuladin ya je same ya ce a qusrati salata amna sita, ya ce ma lam qusrat salatu ma qusrati salatu ma nasitu. Shine ya ce a sadaka Zuladini, Zuladini yayi gaskiya, suka ce eh. Kaga duk ba a faɗa nan ba, kawai aka ba mu labarin a haka cewa dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar azhar raka'a guda biyu. Faqila hu, ya ka tambaye shi, naqasta salata, ka naqasta salata, ka rage sallah, ka tauye sallah, fa sallar rak'atayn, ya ciko wannan sallah raka'a guda biyun, su masajjada sajdatayni. Duk wannan dogon kisar bai ambata ba. To wannan a zahirin wannan ruwaya kenan. Tayyib. To shin wannan ruwayar, wannan kissar iri ɗaya ce da waccan ko kuma wata daban ce? Eh, akwai bambanci a sigarin da take. Amma shin kenan manzo Allah sallallahu a tarihinsa ya taba mantuwa yayi sallar azhar raka'a biyu, sannan ya taba mantuwa yayi sallar la'asar raka'a biyu? In wannan ruwayar daban ne da kissar Zulyadaini.
Wancan bata ambaci sallah.
Eh.
Bata ambaci wace sallah ba ce.
Bata mace wata sallah ba, amma akwai ruwaya da kuma ta ambata, amma tabi'ar wacce ruwaya ne, can sallar la'asar ne.
Wannan kuma azhar ce.
Wannan azhar ce kuma nan da bayan ya manta mai da aka gaya masa. Eh, zai so bikin ya taɓa yi azhar, ya taɓa yi al'asar, shi ne in ba kisar ɗaya ba ne.
Kuma an samu rashin tabbatar da wata sallah.
Eh.
In mai ruwa ya gagara gane, in an ce sallah mai raka'a huɗu ne ya gagara gane wani.
Yawwa, to akwai ruwayoyin da suka zo da ijimali cewa ihda salatayil ashi, ihda salatayil ashi. To ihda salatayil ashi ɗaya daga cikin sallolin,
Azhar ko la'asar.
Sallolin rana da ake su ko na marece da ake su, sallolin yamma. Yawa, sallolin yamma. To wannan an ce sallolin yamma da wannan abin din, to zaka iya ɗaukar azhar, zaka iya ɗaukar mene? La'asar. To a wata ruwa ta zo ta tauji wannan ɗinta, ijmalinta, ai wannan tafsilinta, tace salatul asr, sallar asr. To kaga wannan ta warware mana wannan iskalin. Wannan kuma ta ruwaye Muslim wannan sun nassanta cewa sallar menene? La'asar ne. To wannan ruwa ita Imam Bukhari ya fitar da ita cewa azhar.
Daban-daban kenan ko kuma?
Eh, bari makaranta wannan ruwayar ƙarshe wannan ta ga muji. قال حدثنا إسماعيل بن أسد أخبرنا شبابة حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم انصرف من الركعتين من صلاة المكتوبة، فقال له رجل: أقصرت الصلاة يا رسول الله أم نسيت؟ قال: كل ذلك لم أفعل. فقال الناس: قد فعلت ذلك يا رسول الله. فركع ركعتين أخريتين ثم انصرف ولم يجلس سجدتي السهو. قال أبو داود: رواه أبو داود بن حسين عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القصة، قال: ثم سجد سجدتين وهو جالس بعد التسليم. Wannan hadisin Ismail bin Asad daga Shababa, daga kuma Ibn Abi Zib, daga Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqbari, daga Abi Hurairah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Abi Hurairah ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu kuma ya fita daga cikin sallah. An gane, daga cikin salloli na farilla, shine in sarfa min raka'atayn min salatil maktuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga cikin sallah a cikin sallolin farilla. Bayan ya fita daga cikin sallar, faqala rajulun, ya wani mutum yake ce masa: a qusratis salat, shin an rage sallah ne ya Rasulullah, ya manzo Allah? Yace: amna sita, ko kuma kai mantuwa? Qala, ya ce: kullu zalika lam af'al, ban aikata daga cikin wannan ba, ban yi mantuwa ba, sannan kuma ba a rage sallah ba, ban rage sallah ba, ban yi mantuwa ba. Sai ya nasabta rage sallar ga kansa, walam af'al. Mun gane mizar? Wala kullu zalika lam af'al, ban yi aikata ko da daga ci ba. Kenan kaga idan rage sallar ne, kaga kenan ya kore cewa ba shi bai rage ba. Idan mantuwa ne, ya kore kansa mantuwa. Idan kuma rage sallah ne, ya kore kansa mene? Bai rage sallah ba. Kenan ma bai yi umarni da cewa a rage ba, a aikace bai rage ba, sannan kuma ba mantuwa ba. To a nan abin da yasa wannan ruwayar take buƙatar taujihi cewa lam af'al, kullu zalika lam af'al, ba aikata ba. Kenan manzala musharri ne, manzala sallallahu alaihi wasallam yana yin shari'a. Ana magana share mai shari'a, manzala mai shari'a ne? La, musharri ne. Manzala musharri ne, amma musharri ne bi mene? Musharri ne an bi ma'ana at-tabligh. Shi mai yin shari'a ne, mai shar'anta shari'a ne ta hanyar isarwa. Shari'ar Allah ta Allah ce, Allah ne mai shar'antawa, haka ne? Amma wa aka wakala amu yake shar'a, yake ba bayanin shari'ar Allah? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Shi manzo Allah mai hukunci ne, mai hukunci ne. Manzo Allah mai shar'anta shari'a ne, na mai shar'anta shari'a ne da izinin Allah madau sarki. An gane? To yasa nan he kore, ya ce ban aikata kowanne daga ci ba, ban rage sallah ba. Idan aka ce an yi nakas, an yi naskin sallah, za a ce manzo Allah ya me? Ya rage sallah. Rage sallah na inda umarnin Allah ne shikenan, domin wa ma'al rasul ila balagh, wa ma'al rasul ila balagul mubin. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai ne mai isarwa daga wajen Allah ne, da haka duk abin da yayi ɗin nan daga Allah madauki sarki ne. To ne ya ce ban aikata kowane daga ci ba. Fa qala nasu, mutane suka ce mar: qad fa'alta zalika ya Rasulullah, ka aikata. Faraka raka'ataini, faraka raka'ataini, yi rakoyi guda biyun nan, ukhraitaini, wanda suka rage, su mansarfa, sannan sai ya juya, wala mijir sujadatai sawi, bai yi sujudin sawi ba. Mun ji ita wannan ruwaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya, su mansarfa, wala masjid sujudai sawi. Qala Abu Dawud, rawahu Abu Dawud bin Hussein an Abi Sufyan mawla bin Abi Ahmad an Abi Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi qissa, qala summa sajada sajdataini wa huwa jalisun ba'da taslim. Ya wato wannan kaji wanda ya zo da kenan. Shi wato shine inda ya cika wannan waccan ruwayar, shine ya ce rawahu Dawud bin Husaini, amma Dawud bin Husaini ya rawaito daga Abi Sufyan maula bin Abi Ahmad daga Abi Huraira cewa bi hadhihi qissa, da wannan ita wannan kissa ɗin nan, su masajada sajadatani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sajadu guda biyu, huwa jalisun, yana zaune, ba da taslimi, ba ya sallama. Kaga wannan kissar mene? Cikin kissar ta Zulyadaini.
To amma sauran labarukan da ya faru duka ba an ciccire su, kawai an faɗi haƙiƙanin labarin yadda yake, amma tafasilin labarin ba tare da an faɗa ba. Ita wannan ruwayar sauran su Tirmidhi sun ruwaito ta da waɗannan, ita ma ingantacciya ce ta yi. To ita ruwayar baya ta Abi Huraira na cewa salatar zuhur, to ita wannan an ruwaito ɗin suna cewa na salatar zuhur ne, salatar zuhur ne. Duk kissa ɗaya ce da batun salatar zuhur da salatar asar ɗin nan, sai dai asalin ruwayar salatar asar ɗin nan ita ce tafi mene, tafi inganta, amma asalin kissar Zulyadaini ne kissa ɗaya ce, hadisa ɗaya ce, ba hadisa guda biyu ba ce. Na'am. Sai hadisi na gaba, hadasana Harun bin Abdullahi, hadasana Hashim bin Al-Qasim, hadasana Ikrima bin Ammar an Damdama bin Jaws al-Hibbani an hadasani Abu Huraira bin بهذا الخبر قال ثم سجد سجدتي السهو بعد ما سلم. Mun ji nan kuma kaga ƙarin ziyadar summa sajada sajdatai sahwi ba'da ma sallama. Kaga dama yawanci duka wani tunda ƙari aka yi, an yi sajiru sahwi ne, wata sajadar rabkanuwa bayan an sallame. Qala Abu Daud قال حدثنا أحمد بن محمد بن ثابت حدثنا أبو أسامة حا وحدثنا محمد بن العلاء أخبرنا أبو أسامة أخبرني عبيد الله النافع عن ابن عمر قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى في ركعتين فذكر نحو حديث بن سيرين عن أبي هريرة قال ثم سلم ثم سجد سجدتي السهو. Nan kuma kaga cewa ruwayar cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da mu, wani Ibn Umar yake faɗa, manzala ya sallah tare da mu sallah raka'a guda biyu, ya mana sallah, ya mana sallama a raka'a biyu, ya sallame. Daga baya shikenan sai ya zo ya ci kowa na rakoyi guda biyun, suma sallama suma sajada sajadatai ya sawi, ya yi sallame kuma ya mana sujudin sawi guda biyu. Na'am. Sai ruwaya ta gaba, qala Abu Daud qala hadathana Musaddad hadathana Yazid bin Zurai ha wa hadathana Musaddad hadathana Maslama bin Muhammad qala hadathana Khalid Hazza hadathana Abu Qilaba an Abi Muhallab an ibn Imran an Imran bin Husayn qala sallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salasi raka'atin min al-asr thumma dakhala qala an Salama الحجر فقام إليه رجل يقال له الخرباق كان طويل اليدين فقال له أقصرت الصلاة يا رسول الله؟ فخرج مغضبا يجر رداءه فقال أصدق؟ قالوا نعم. فصلى تلك الركعة ثم سلم ثم سجد سجدتيها ثم سلم. Mun ji nan kuma a wannan ruwaya ita kuma cewa daga Imran bin Hussein qala sallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati raka'at. Nan kuma manzo sallallahu alaihi ya sallama a wanne? A raka'a uku, a raka'a uku min al-asri, daga sallar al-asr. Suma dakhala, sa'annan sai ya shiga ina? Na'am. Suma qala an Muslima al-Hujri fa qama ilayhi rajulun, sai wani mutum ya tayi zuwa gare shi, ya qalu lahu Khirbaq, ana kiransa Khirbaq, kana dawil yadaini, ya kasance mai tsawon hannu. Fa qala lahu a qusratis salati ya Rasulullah, shin an rage sallah ne? Fa kharaja mughdiban, he manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ransa a bace, ya jurru rida'ahu, yana jan tufafinsa. Fa qala a sadaka, shin abin da ya faɗan nan gaskiya ne? Qalu na'am, suka ce eh. Fa salla tilka raka'a, sai wannan ya ciko wannan sallah. Summa sallama, sa'annan ya sallame, summa sajada sajadataiha, sa'annan ya kawo sujudin watan sajadar rabkan wata, summa sallama, sa'annan ya sallame. To wannan ita kuma wannan kissa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar raka'a nawa? Raka'a uku. Imamu Muslim ya rawaito wannan ruwayar cewa ita ma sallar asar ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar raka'a uku. Tayyib. To shin wannan isar irin wacce ce ita ko wata ce daban?
Sun yi kama. Sun yi kama da ita.
Eh? Ita wace? Wata ce daban?
Amma sun yi kama da wancan.
Eh?
Kama da wancan.
Wannan raka uku ce. Da ma hadisa ta faru da fitarsa da sallar har sai bayan an sallame aka kira shi, kaga ta kama da waccan.
Kuma sun nan ya bayyana ya fito cikin fushi, sun bayyana yana a can farkon ma sun bayyana ana gane in ransa ya Nan kuma ya bayyana ya fito cikin fushi ma.
Ana gane ransa ya ɓaci. Yawwa. To wannan kissar wannan hadisin Imam Muslim ya roto shi. To dan abin da ya faru lokaci ƙurin ban samu na bibi Muslim ba har na abin ɗinsa ba. Amma dai asalin hadisa da ta faru ta kissar Zulyadaini, hadisa ta faru kissar Zulyadaini hadisa guda ɗaya ce. Shi wannan kuma kamar yadda suke cewa Khirbat, kusan duk abin da yawanci malamai suke faɗa ba shine Zulyadaini ba. Khirbat ba shine Zulyadaini ba. Haka nan kamar yadda kissar Zulshimalaini, shi Zulshimalaini ma wani mutum ne daban, shi kuma shi ma ba Zulyadaini ba ne. Amma Zulyadaini daban, shi Khirbat kamar yanzu wannan shi abin da suke magana shi Khirbat ya tabbata kusan abin da suke ba shine Zulyadaini ba. Haka nan Zulshimalin ba shine Zulyadaini ba. Amma yawanci an isosin yawanci suna kamanceceniya. An gane? To wannan kenan. Amma asalin kissar Zulyadaini wanda aka abin da mashahuriya shine guda ɗaya ce. Hadisar guda ɗaya ce, ɗaya kenan. Sannan kissar mantuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma suna nan da yawa. Kamar yadda za mu zo mu gani a hadisan gaba, manzala ya ƙara raka'a, ya ƙara raka'a, ya yi sallar azhar ko al'asar raka'a biyar. Sa'annan ya yi sallar la'asar ba tare da ya zama tahiyya ba, ko azhar ba tare da ya zama tahiyya ba. Duka waɗannan kaga mantuwa ne. Mantuwa ne a gurare daban-daban tabbatattu. Amma wannan wacce take an bar raka'a guda biyu, to kissa guda ɗaya ce, amma tana da ruwayoyi masu ɗimbin yawa. Suna da ruwayoyi masu ɗimbin yawa. Na'am. Ba sani ba, insha Allah, idan Malam Disina Allah ya kai mu sati sama shi zai yi wannan karatun, sai bi mana wannan ruwayar. Da ita wannan ruwayar ta sallar manzala suna raka'a guda uku, a sallar la'asar raka'a guda uku, da kuma waccan mai al'asar ɗin nan, mai zuhur kai, mai zuhur. Da haka wannan karatu ana bin bashin wannan, saboda in an jama'a ruwayoyin nan ne za a tantance. Amma dai iya abin da na sani tsawon abubuwan da makaranta a babu sawi tun a baya tsawon shekaru shine kissar Zulyadaini, kissa ce mashahuriya, tana da wannan da yawa, hanyoyi da yawa, amma kissa ce guda ɗaya mashahura, amma an ruwaito ta ta hanyoyi masu ɗimbin yawa. Yawa, akwai wanda su inganta, akwai kuma wanda ba su inganta ba, amma mafi yawansu sun inganta. Na'am. Wallahu ta'ala alam. Sai babi na gaba. Yawa, muka ce wannan kissar sallama a raka uku ko? Yawa, da tantance ruwayar zuhur ko? Yawa, insha Allah, da masu sauraron karatu ta hanyar yanar gizo da kuma mahalarta masallaci, insha Allah wannan darasi na gaba da a tantance ta. In ba ni zai karatu ba, Malam Disina zai tantance in Allah da, in kuma ni din ne ma Allah da kamar sati insha Allah za a tantance. Babu iza salla khamsan. Babin hukunci mutumin da yayi sallah mai raka huɗu, raka'a biyar. Mun san wannan bil ijma, idan mutum yayi sallar azhar raka'a, yayi sallar azhar Ya yi raka'a biyar a sallar azhar da gangan, sallar ta ɓaci. Bil ijma, idan mutum ya sallar asar ko azhar da gangan ya yi sallah raka'a biyar ya ƙara ɗaya, ta ɓaci. Da gangan idan mutum ya ƙara raka'a ɗaya kowace sallah da gangan, ta ɓaci, saboda raka'a rukuni ce. An gane? To amma kun bil ijma, in bisa rabkanuwa ne, mene? Suke nan. Wannan shi da sauƙin musulunci. To zai an Kala Kato, mai hukuncin mutumin da ya sallah raka'a huɗu, raka'a mai sallah mai raka'a huɗu ya raka'a biyar? A za su kama aya raba na ta akan inna sina aw aka dana. Eh, zai kama wannan.
Zai kama.
Eh, to amma daman sai a ce to a Qur'ani ko waye ce kar a yi raka'a biyar din? Zai iya kama wannan, zai iya kama wannan rabbana la tu'akhidhna in nasina. Haka ne? To sannan kuma waye ce sallar azhar da raka'a huɗu? Kuma waye ce sallar asar raka'a huɗu a Qur'ani? Nan kuma ya kama kame. قال حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم المعنى، قال حفص قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر خمسا، فقيل له أزيد في الصلاة؟ قال وما ذاك؟ قال صليت خمسا، فسجد سجدتين بعد ما سلم. Mun ji wannan hadisi daga Alqama, daga Hafs bin Umar, daga Muslim bin Ibrahim, daga Shu'ba, daga Hakam, daga Ibrahim, daga Alqama, daga Abdullahi. Qala, in an ce Abdullahi, wani Abdullahi ake nufi? Abdullahi bin Mas'ud ko? Qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra, manzala yayi sallar azhar khamsan, raka'a biyar. Faqila lahu, ya kace masa bayan ya gama sallar, azida fi salati, kai ƙari ne a cikin sallah? Qala, ya ce ma zaka, me faru? Qala sallaita khamsan, kai sallah raka'a biyar ai. Fasajada sajdataini ba'da ma sallama. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi sujudu sawi bayan ya sallame. An gane? Tayyib. To a nan masala guda biyu. Na farko, shin nan kenan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke suna da yaƙinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah sa cikakkiya, sai ya miƙe ko ya ƙaro raka ɗaya, in suna da yaƙinin, tunda har suka ce mar wani abu ya faru ne, sun san sallah ta cika kenan. Ana sallama ya suka tambaye shi a da ya ƙara raka'a biyar, shikenan suka tambaye shin an ƙara wani abu, an ƙara sallah ne? Sai ya ce me ya faru? Aka ce ai raka'a biyar kamana. Shikenan nan take kenan sai sujudu sawi. To nan da suka tabbatar cewa sallah ta cika, me yasa suka bi shi? Eh, shi na abin da malamai suke tambaya, me yasa sahabbai maza sahabbai suka bi shi? Eh, suka bi raka'a ta biyar, tunda ku huɗu ya koyar da su.
Lokacin hukuncin bai gama zama ba.
Yau shikenan aka ban kissar bayani ai. Shine ansar wannan cewa me yasa suka bi shi, shine kaman dai ansar kaman me yasa to suka yi sallama ta da shi a kissar hadisin Zulyadaini lokacin da ya mene raka'a biyu. To yake ne a ce to me uzurin su? Saboda uzurin abu ɗaya ne, saboda a lokacin sun sa akwai yiwuwar a ƙara, akwai yiwuwar me a rage. Shikenan ka gane mazala suke da tsananin biyayya wa mazala.
Amma yanzu da aka ƙara da dawo da.
Mun ji wannan shi ke shine ansar duk malaman abin da suke faɗa kenan mushurra, shine saboda akwai ihtimalin ƙarawa, akwai ihtimalin mene ragewa. Shi yasa can kai tsaye gaba gadi lokacin da ya sallame ya ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, kowa ya ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, sun san sallah bata me ba, bata cika ba. Nan kuma sallah kowa ya san sallah bata cika ba. Inna la ilaha illallah.
Ta cika. Eh, dan kowa ya san ta cika.
Yawa, nan kuma kowa ya san sallar ta cika, kuma sannan suka bi shi zuwa ga ƙari.
Ya san ta cika.
Shikenan ansar wancan shine ansar wannan. Akwai ihtimali, akwai yiwuwar an rage a can, nan kuma akwai yiwuwar mene an ƙara. To yake na mu kuma yau, a mu 'yan yau ba 'yan zamanin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, in muna da yaƙini limamin mu ƙari yayi, muka masa subhanallah, muka masa subhanallah, sai ya ƙi, Za mu bi shi?
Ba za mu bi shi ba.
Eh?
Ba za mu bi shi ba. Ba za mu bi shi ba.
Eh?
Ba za mu bi shi ba.
Duka muna da yaƙini muka yi subhanallah, muka bi subhanallah.
Ba za mu bi shi ba. Haka mai alari ya faɗa.
Na.
Mai alari ya ce wanda
Malam.
Eh, ya ce wanda yake da yaƙinin sallah ta cika, in ya bi shi batsalar salatu.
Na'am. Shine wannan, shine duk mutumin da yake da yaƙini ba zai bi shi ba. Duk mutumin da yake da yaƙinin cewa sallah ta cika, kamar tasbihi ba za ka bi shi ba. Wannan shine saboda su ma sun bi shi ne saboda akwai ihtimali. Mu kuma a lokacin mu babu ihtimali ba, amma babu yiwuwar karawa. An gane? Shine nan Imam al-Khattabi ma abin da yake magana kenan. Yace abin da yasa suka bi wa zahir annu ittaba'uhu li tajawizihim az-ziyara fi salati. Sun bi ne saboda sun san akwai yiwuwar za a iya mai karawa a salati, annahu kana zamanu tawakkul nasqi. Ai zamanin su lokacin yiwuwar akwai za a iya mai za a iya nasaki a wancan lokacin nan. Amma ghairu zamanin nabawi, mun ji? Amma ghairu zamanin nabawi, amma lokacin da ba lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar zamanin mu kenan ko? Yace falaysa lil ma'mumi, bai halatta ba ga mamu an yattabi'a imamahu fil khamisa ma ilmi bisawi. Mun gane? Yace bai halatta ba, falaysa lil ma'mumi, bai dace ba ga mamu an yattabi'a imamahu, ya bi limamin sa fil khamisa, a raka'a ta biyar a sallah mai raka'a huɗu, ma ilmihi, tare da ilimin sa. Shi wa kenan? Shi wannan mamun mu kenan, mu mamu da muke bin bayan limamin mu, matakar muna da yaƙinin cewa muna da ilimin cewa ƙari ya mana, ya ce to bai halatta mu bihi ba, li'anna al-ahkama istaqarrat, domin hukunce hukunce ba a yanzu, mu yanzu kenan bayan bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya, ya ce istaqarrat, sun tabbatu. Falau tabi'ahu, da wani mamu zai bi, badalar salatu li adam al-uzri. Mun ji? Saboda bai da uzuri. Su sahabbai me yasa sallar su bata bace ba? Saboda suna da mene? To da a ce a masallaci lokacin da liman ya ce ya abin nan, ya tahi zuwa ta biyar a sallah mai raka huɗu, majority masa subhanallah subhanallah aka yi ta yi. To shi kuma akwai wani kwata-kwata ba shi da yaƙinin cewa shi ma irin ya gafala ma bai sani ba ta cika ko ba ta cika ba. Shi zai zauna kuma zai bi, sai bi kuma da ya aka fara sallar. Sai bayan an gama sallah shikenan liman yake cewa me ya faru ne? Shi ka ƙara mana sallah. To shi misali ya tun da shi sun yi mata tasbihin saboda shi ihtimalinsa ya iya ganinsa cewa bai tashka ba. To shikenan ya ƙaro raka'a guda cikakkiya da wani mamu shi ma gafalalle da ya bi shi, ko waɗansu gafalallun mamu ɗaiɗaiku can a san wurin gaba akwai mutum biyu, a san wurin tsakiya akwai mutum uku, can can dai haka nan dai sauran majority su kuma duka ba su bi shi ba, sai aka yi sallah. An gane? Eh? To da ya zo ya cika sallarsa sai mene? Sai su ji da sawi. To sauran mamu fa?
Sallar su ta cika.
Sallar ta cika, za su ji da sawi?
Ba za su yi ba. Har da za a ɗan yi tawaye ma liman.
Eh, su na farko ba za su bi shi ba, su kan ba za su bi ba, sallar su kuma ta cika. Ba su tabbatar ba, ba su tabbatar, suna da yaƙini yau. Amma wanda su kuma suke da ihtimali, to yake nan suka bi shi, shikenan bayan an tabbatar kenan su sujudu sawin su shine tare. Na'am.
Kamar Allah, to kamar da ya tashi zai ci ta biyar da aka masa subhanallah sai ya dawo ya zauna.
Sai dawo.
Eh, to in yayi sallama ai zai yi sujada.
Eh.
A lokacin sauran mamun za su bi shi?
A ba za su bi shi a wannan ba. O shi a wannan?
Eh, misali.
An yi sallame.
Ya tashi.
In ya ina ƙoƙarin tashi.
Ya yi yunkurin zai tashi ya kawo ta biyar.
A in bai har bai miƙe ba, shikenan ba wannan a kansa. In yana ƙoƙarin tashi ne aka subhanallah yake ne, amma har in ya miƙe ya kai ga iya cewa miƙewa, to yake nan zai sujudu sawi.
Yawa, to nan gurin za su yi wannan kuma saboda makanonsa, tunda ya ɗauko musu, ai shine limamin sai. Yawa, shine قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال عبد الله بن صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال إبراهيم قال فلا أدري زاد أم نقص. فلما سلم قيل له يا رسول الله أحدث في الصلاة شيء؟ قال وما ذاك؟ قالوا صليت كذا وكذا. فثنى رجله واستقبل القبلة فسجد بهم السجدتين ثم سلم. فلما انتفل أقبل علينا بوجهه صلى الله عليه وسلم فقال إنه لو حدث في الصلاة شيء أنبأتكم به، ولكن إنما أنا بشر أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني. قال وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسلم ثم ليسجد السجدتين. Wannan hadisi ita ma wata mas'ala ce yake ɗauke da ita da wasu hukunce-hukunce daga Usman bin Abi Shayba, daga Jarir, daga Ibrahim, daga Alqama, ya ce qala Abdullahi salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma qala Ibrahim fala adari zada am naqasa. Shine nan shakku ne cewa daga rawi cewa na dan dimance cewa ya kara ne ko kuma ya rage ne. Shine ya an yi mantuwa dai, an yi kokonto cewa amma ya manta ya dimance, karawa aka ko kuma mene ragewa aka yi. Falamma sallama, lokacin da ya sallama, ila lahu, ya aka ce masa ya rasul ahdasa fi salati shay'un, shin wani abu ya faru ne a cikin sallah? Qala wa ma zaka? Qalu sallata kaza wa kaza, kayi sallah kaza da kaza. Shine fa salla alaihi, fasana rijlahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya nade kafafuwansa, wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, fasajada bi musajjatani, sai sallah a yayi sajada guda biyu da su, su masallama ya sallame. Falaman tafala, lokacin da ya gama sallah, aqbala alaina bi wajhihi, ya manzo Allah ya fuskanto mu sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna walau hadasa fi salati shay'un, da wani abu ya faru a cikin sallar, an ba'atukum bi, da zan ba ku labari, in wani abu ya faru zan ba ku labari. Walakin inna ma ana bashirun an saka matan saun, ku sani ni mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa iza nasitu fadhakkiru, duk lokacin ku ga na manta. Nan yayi mantuwa ne, shikenan suka bi shi, sai suke tambayarsa kuma shin wani abu ya faru ne na ƙari kenan ko kuma rage? Shikenan sai ya ce a ni ban sani ba. Ya ce amma ku sani ni mutum ne kamar kwatankwaci ku, in wani abu ya faru a cikin sallah na mantuwa, in na mantuwa fa zakiru ni, ku tunatar da ni. Kaga na manzo sallallahu ya tabbatar shi mutum ne mai mantuwa. Akwai abin da kira arad da bashariya, abubuwa irin na dan adantaka, irin mantuwa, bacci, cin abinci, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana me yana yi, yana aure, yana aihuwa yanda mutane suke aihuwa, aihuwarsa aka yi kamar yanda ake aihuwar mutane, an gane? Yace to wani abu ya faru fa zakiruni, fa idza nasitu ka fa zakiru, dan na manta ku tunatar da ni. Wa qala idza shakka ahadukum fi salati, ɗaya daga cikin ku idan ya kokonto a cikin sallarsa, falyataharrar sawab, to yayi kokonton sallarsa ta ce, yana kokonto, kokonto na galaba zan zato, ma'ana ya dimance, ya dan dibulbule, sallarsa ta kai ko bata kai ba, to falyataharrar sawab, yayi ƙoƙarin kirdadan yaqini, ai wannan galabata zanni kai. Idan ya kai zuwa ga inda yake ganin cewa ƙarin ne, ai bata cika ba, to yake na jami sai ya cika. Falyatum alaihi, sai ya cika abin da ya kai zuwa ga shi. Suma liyusallim, sa'an nan sai ya yi sallama, suma liyasjud sajdatani, sai yi sajada ta sawi bayan abin da ya cika ɗin nan. Kenan kamar misali idan yana tsammanin huɗu ce yayi ko uku ne, to yake nan sai ya kirdadi, yana ganin kawai uku ne, to yake nan kaga sai ya ci ko raka'a guda ɗaya, shikenan. Ko da huɗu ce, ai ko da wannan din dama ta huɗu ne, tunda ya kokonto, to yake nan wannan sujudin sawun za ta abin nan, za ta kore mar wancan abin da ya riga yi. To ruwayar gaba ita za ta fassara mana wannan. Na'am, shine sai qala Muhammad ibn Muhammad qala حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله بهذا قال فإذا نسي أحدكم فليجلس سجدتين ثم تحول Fasajada sajadataini. Qala Abu Dauda ruwahu Husayn nahwa hadith al-Amash. Yace nan idan ɗaya daga cikin ku yayi mantuwa, an gane, ahadukum falyajid sajadataini, in yayi mantuwa sai me? Sai sajada a guda biyu. To nan kawai mujarradin mantuwa, in dai mutum yayi mantuwa a sallah, to akwai sujudu sahwi a cikinta. Shi sa daman akan ka'idar mu da makaranta ta baya, daman ko dai ya zamanto a ziyada, an naqasu ko kokonto. To kokonto shi ma mai nau'in menene? Nau'in mantuwa ne. To wannan daga cikin wannan hadisin ne suka abin din sa. Yana daga cikin dalilan da suka sa aka samu asbabun da yake yasa ake yin sujudin sawi, shine ko dai ƙari ko ziyada ko kuma mantuwa. Sannan manzala sallallahu alaihi a cikin waɗannan abubuwan, daga cikin abubuwan da makaranta, yayi ƙari, yayi mene, yayi ragi, kaga kuma yayi mantuwa. To dukkan su wayannan asbabar illar da ke sa a yi mantuwa, a yi sujud sajadar rabkanuwa, to dukkan su manzala sallallahu alaihi aikace yayi su. Shi yasa kawai in ka karanta babin gaba ɗaya, shine in ka kalle su dukkan su, to a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abun da ya riga ya faɗa da abun da ya faru da shi, to duka a nan gurin ba a buƙatar wani ƙari ma akan wannan babu. Kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ya aikace ya samar da su da dalahebin su kawai. A ciki kuma kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce adalal mazahib a ciki ita ce mazhabar Malikiya. A tashi ku Islam da Taymiyya ba abin da ya rajaha kenan, yace a babin sujudin sawi mazhabar da tafi inganci ita ce mazhabar Malikiya. Ita ce ta kawo wannan tafsili a naqasu, a ziyada, a shaku. Ita ce ta tattaro aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka faru da shi. Allah taimake mu, Allah amfani da mu abin da muka riga muka ji.